Ta rayuwa kowa da irin ƙaddararsa da damar da Allah yake bashi ya fara abu. Wasu sukan fara a makare duba da shekarunsu, wasu kuma sukan fara da wuri. To wanda suke ganin haka, na ɗaya sun yi kuskure. Saboda yanzu wanda yake faɗa shi a gidansa bai da ɗa, bai ba wa ɗansa tarbiyya ba, bai nuna wa ɗansa yadda za a yi ba da yadda ba za a yi ba. Suna yi ne bisa son kai, ana rotation, kuma lokaci ya yi da matasa ya kamata su buɗe idonsu, su tsaya, su san abin da ya kamata a yi. Sunana Baffa Ɗandatta Abdulkadir daga Kano State, ƙaramar hukumar Gwale Local Government. Na yi karatuna na nursery a Bayero University Kano. Daga nan ne proceeding primary 1 har zuwa primary 6 a Libya a wata makaranta mai suna International School of the Matters. Daga nan na ƙarasa secondary na nan, na dawo Najeriya ne jaraba wacce take baka damar ka shiga jami'a. Daga nan na koma Libya, tsakanin Libya da Malta, na karanta English language a ƙarƙashin wata makaranta mai suna Nasir Nation University ƙarƙashin jagorancin Muammar Gaddafi.
Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar siyasa?
To siyasa mutum asali gadon mu ce. Mahaifina ya kasance babban amintaccen Malam Aminu Kano. Tun da muka taso abin da muka ga ana yi a gidanmu kenan, abin da ake yi kenan, wanda har yau abin da yake yi kenan.
Kasancewarka ka tsinci kanka a siyasa, sau nawa kana fitowa ita takarar zaɓe kuma ka samu damar yin nasara?
Na fito sau biyu. Na tsaya takarata ta farko a shekara ta 2015, ta biyu a shekara ta 2019. Na nemi member House of Representatives daga ƙaramar hukuma ta Gwale Local Government. To har yanzu dai ba a yi nasara ba, amma kuma ita siyasa ko ka ci ko baka ci ba ka yi babban nasara. Yanayin mu'amalarka da mutane da experience ɗin da kake samu, ita ma wannan nasara ce babba.
Yaya ka ji a lokacin da baka yi nasara ba, Honorable, kasancewar ka cancanta ta ko'ina?
Faɗuwa zaɓe shi wani abu ne da in dai baka taɓa takara ba za ka sani ba. Sai dai ya baki misali da kamar mutuwa. Mutuwa kowa ya santa, ana jin ciwonta, amma in bata same ka ba, ba za ka iya misalta ciwonta ba.
Yawanci matasa suna karya da siyasa, Honorable. Ka tsinci kanka a wannan yanayin, kuma me yasa hakan ke faruwa?
To dole matasa su complain. Siyasa an maida ta sai mai haja. In ba ka da kuɗi ba za ka iya takara ba. Su kuma kuɗin nan matasa sukan daɗe kafin su kai shi a irin tsarinmu na, ba zan ce Afirka ba, sai dai a ce na Najeriya. Matashi mu a Najeriya abun haushi, ɗan shekara 50 ma ana kiransa matashi. To wannan shi yake ba su ɗan tangarɗa wajen shiga sha'anin zaɓe. To ni a tsarin irin tarbiyyar da aka ba mu a gidanmu da irin tsarinmu na gidan Malam Aminu Kano, mu ba ma karaya da komi, kuma duk abin da muka sa a gabanmu shi muka sa a gabanmu.
Honorable, kana da ubangida a siyasa nan da ka fara?
Duk abin da kake a duniya kana da jagora, ko addininmu na Musulunci ko akwai jagoranci a ciki. To ina da nima jagora a siyasance, wanda da yawa mutane suna ganin matsala ce ga siyasa. Duk yayin da ba ka da ubangida ba za ka iya nasara a siyasance ba, wanda wasu suna ganin abu ne da ya kamata a kau da shi a siyasa.
Kuma ya bayanin yake kasancewa na ji ana cewa idan mutum bai da ubangida, to zan iya cewa dai wanda yake da ubangida hakan yana da alaƙa da nasarar shi. Haka zancen yake ko kuma duk jita-jita ne?
To kin san ita rayuwa kowa da irin ƙaddararsa da damar da Allah yake bashi ya fara abu. Wasu sukan fara a makare duba da shekarunsu, wasu kuma sukan fara da wuri.
Yawancin matasan da suka fito zaɓe a wannan lokacin ba su yi nasara ba, yawanci su tsofaffin hannu ne suka samu damar lashe zaɓen. Ko me yasa hakan ke faruwa?
To wannan yana da alaƙa da rashin haɗin kan matasa. Matasa da sun san ƙarfinsu a siyasance, ba wani tsoho da zai ƙara cin zaɓe a Najeriya. Mu mun kasance a cikin al'umma mu ne 70%, kashi 70 duka matasa ne wanda suke fitowa su yi zaɓe. To amma rashin haɗin kanmu shi yake kada mu. Tsofaffin hannun nan su suke da abin masarufi.
Abin da suke ba wa matasan domin su kada 'yan uwansu da kuma yanayin rashin haɗin kai a taƙaice.
Matasa su ne jigon al'umma, amma abu mamaki sai gashi ana ture su a harkan siyasa. Me za ka iya cewa game da haka, Honorable?
Wannan abin babban ƙalubale ne, kuma ƙalubalen nan ya fara daga kan matasa. Su suka ba da dama, su suka ba da ƙofa, kuma rashin haɗin kanmu shi ya kawo wannan abin, kuma a gaba zai yi wa al'umma illa, domin su tsofaffin hannun nan tun suna matasa 'yan shekara 28 an samu wanda ya iya shugabancin ƙasa a cikinsu. Manyan manyan sun jawo su, sun nuna musu yadda ake tafiyar da al'amuran. Su kuma sun ƙi su jawo na ƙasansu su nuna musu. Wannan zai ba da matsala sosai a cikin al'umma nan gaba.
Honorable, ana yawan cewa matasa, ko na ce yara, su ne manyan gobe, amma abin mamaki sai ga su ana ture su a harkar siyasa. Waɗanda suka yi a shekaru kusan 40 baya su ne ake ta reshuffling ɗinsu, ana ta mamaida su. Ko me za ka ce a game da haka?
To akwai son kai sosai a sha'anin nan, saboda kamar yadda na faɗa a baya, su iyayen gidansu da manyan yau ɗin, iyayen gidansu ba su musu haka ba. In kika duba shugaban ƙasan yau, tun yana shekara 30 da wani abu ya fara ɗanɗana mulki. Mu yanzu kana ɗan shekara 30 wai sai a ce maka kai yaro ne, baka cancanta ba, ba za ka iya ba.
Ana cewa matasa ba su shirya wa siyasa ba, wai hakan yake sa suke faɗuwa a zaɓe. A ganinka hakan gaske ne ko kuma duk shaci faɗi ne?
To wanda suke ganin haka, na ɗaya sun yi kuskure, saboda yanzu wanda yake faɗa shi a gidansa bai da ɗa, bai ba wa ɗansa tarbiyya ba, bai nuna wa ɗansa yadda za a yi ba da yadda ba za a yi ba. To in kin ji an faɗa haka, sai mutum ya fara tunani shi bai koyar da ɗansa ba, bai yarda da ɗansa ba. Suna yi ne bisa son kai, ana rotation, kuma lokaci ya yi da matasa ya kamata su buɗe idonsu, su tsaya su san abin da ya kamata a yi.
Mahaifinka fitaccen mutum ne, Honorable. Hakan ya ba da gudunmawa ga fitowanka a zaɓen nan da ka fito duka biyun?
Gaskiya bai da alaƙa da siyasa ta. Shi ya yi tashi siyasar kuma har yanzu yana yi, kuma shi bai taɓa siyasar muƙami ba. Siyasa ta ba ta da alaƙa da girman da matsayinsa a rayuwa da inda ya kai. Amma dai ina samun duka gudunmuwar da shawarwarin da suka dace a wajensa.
Gashi yanzu 2019 ta wuce, an shiga 2020, wanda zan iya cewa nan da shekara 3 za a ƙara fitowa zaɓe. Za ka fito a zaɓe, musamman ganin cewa sau biyu kana fitowa amma Allah bai sa an dace ba?
To, yanzu dai muna 2020, sai mai tsawon rai. Allahu alamu, la'alla zan yi, la'alla ba zan ba. Ai ina ganin gabaki ɗaya tsarin siyasarmu na Najeriya sai an gyara shi. An riga an shigo da tsarika kala-kala wanda suke ba wa ƙasan ma matsala. In kika duba kuɗin da ake kashewa duk shekara 4 za a zaɓe. Yau wannan kuɗin da su ake kwasowa a taimaki al'umma da su, ba ƙaramin abu za a yi ba. System ɗin gabaki ɗaya baya aiki. In aka samu dama sai an canja shi tun daga grassroots har sama. Yau an wayi gari ciyamomi ma ba sa yi accessing kuɗinsu. So al'amarin ya lalace gabaki ɗaya. Shine ake cewa, me ake cewa, refreshing ɗin shi za mu yi gabaki ɗaya.
Honorable, wane saƙo kake da shi ga matasa, musamman waɗanda suke son ganin cewa sun fito neman zaɓe?
To farko ina ja mana hankali gabaki ɗaya, mu tsaya mu haɗa kanmu, mu tsaya mu haɗa ƙarfinmu waje ɗaya, mu tsaya mu san amfaninmu, mu tsaya mu daina wa juna kishi. Don a cikin matasa, a cikin abubuwan da suke karya mu da wuri shine mu junanmu muna juna kishi. In aka ga wanda ya cancanta, ba a iya haɗuwa a mara masa baya domin ya nasara. In muna so mu yi wannan nasarar, sai mun cire wannan al'amarin daga zuciyarmu gabaki ɗaya, mun zo mun haɗa kanmu, mun dunƙule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Honorable, ga kan matashi kuma na matasa, wane saƙo kake da shi ga matasa, musamman ganin cewa yanzu lokacin matasa ne?
A taƙaice ina jawo hankalinmu mu matasa mu tsaya mu san amfaninmu a cikin al'umma, kuma mu nisanci duk abin da yake zuban mana da daraja. Matasa yau wasu sun ɗauki wani tsari wanda shi ya jawo manyan nan suke mana wannan kallo. Mu tsaya Mu haɗa kanmu, mu tsaya mu dinga yin duk abin da muka san shine mai amfani. Kuma a siyasance ina mana albishir, daga ranar da muka fahimci amfaninmu da darajarmu a siyasance, tsoho ko iyayenmu sun daina mulkanmu, sai dai wanda muka ga sun cancanta mu sa musu ƙuri'a. Kamar yadda zan ƙara muku tuni, mu ne kashi 70 a duk abin da ake a ƙasar nan. A zaɓe ma mu ne kashi 70. Sai wanda muka so, sai yadda muka so za mu yi da ƙuri'anmu. Saƙona kuma na ƙarshe shine 2023 mu tsaya mu taimaki juna, mu zaɓar wa kanmu shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.